Gwamnatin Tarayyar Najeriya tare da haɗin gwiwa da Federal Scholarship Board za su ba da tallafin kuɗi ga ɗaliban da suke karatu cikin universities da kuma me ɗaliban da suke karatu cikin college. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkanmu da ƙara kasancewa a sashen Arewa Trust. Kar manta, in yau ne farkon shigowa, a danna subscribing sana danna ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar. Kamar yadda kuka sani, a koda yaushe gwamnatin tarayyar Najeriya ana iya cirewa tallafi mai sunan tallafi kuma mai wanda ake samun kuɗaɗe da shi sosai sosai, wanda mai wasu suna samun kuɗin nan, wasu kuma suna ba sa samun nasarar samun kuɗin nan. A wannan shi kuɗin da kuke gani ana magana a kai, shi wannan na ɗalibai ne especially, ko kuma mai wanda aka ware su wanda suke karatun mai a university, wato jami'o'i, ko kuma mai karatun College of Education. Su kaɗai ne aka cire wannan a tallafi domin su. Da me inda ka san kana ɗaya daga ciki, ka bibiye mu a cikin wannan bidiyo insha Allah daga farko har ƙarshe. Insha Allah za ka ga yadda za ka ciki wannan kuɗi daga farko har ƙarshe, ko kuma mai ka samu shawarwari da kuma duk wasu abubuwa da suka kamata ka sani game da shi wannan tallafin kuɗi. Shirin bayar da tallafin yana cikin shirin da gwamnatin tarayya ta kaddamar da shi mai suna Education Bursary Award. Therefore me abubuwan da ake buƙata yayin da ake so ka zamanto kana ɗaya daga cikin masu amsar wannan tallafi, ko kuma me kana ɗaya daga cikin masu amfana da gajiyar wannan tallafi, shine me dole ka kasance kana karatu ne a cikin Najeriya, wato ƙasar Najeriya, kuma ya kasance kana a karatu ne cikin universities ko kuma me cikin kwalejin Najeriya. Dole ya kasance ko karatun digiri kake, wato karatun university, dole ya kasance kana karatu ne a ɓangaren education, wato education, ba ɓangaren BSc ba kuma a da sauran bangarori waɗanda kuka sani. Da me kawai dai abin da ake buƙata shine kasance kana karatu ne ɓangaren education. Kuma mai wannan tallafi a dole ana bukatan ka kasance ba ɓangaren part time kake ba, wato ɓangaren part time, kamar da kuka sani akwai ɓangaren part time wajen karatu. To ana so ka kasance ne cikin wannan a tsarika guda biyu, a university ko kuma mai NCE, wato College of Education. Da me sai kuma me ake so, abubuwan da ake buƙata yayin da zaka ciki wannan tallafi su ne a abubuwan da suka fi muhimmanci, kamar a admission letter ka. Bayan admission letter ka, sai school ID naka, sai me sai kuma ka kasance kana kula da ranakun da za a cike wannan tallafi daga farko zuwa ƙarshe, domin me shi wannan tallafi za a rufe shi ne 12 October. An ka duba yau muna a 3 ne ga watan Oktoba. Da ya me kaga me kana da kyakkyawan time da zaka iya yin applying na wannan tallafi ba tare da wani matsala, ba tare da wani damuwa ba. Kamar yadda ka sani, duk wani link na bidiyon mu muna ajiye muku shi ne cikin comment da description na farko. To kana shigowa cikin comment da description na farko, a cikin wani link da muka ajiye maka, zaka samu site ne kamar haka, zaka samu a page ne kamar haka ya buɗe maka, gashi nan Federal Scholarship Board. Kana shigowa zaka cike information naka, zaka yi register kai tsaye. Duk wani abu da suke buƙata zaka saka musu shi ba tare da wani matsala ba, ba tare da wani damuwa ba. Insha Allah rijistan ka zai successful. In ya so sai ka jira domin a yi notifying ɗinka ba tare da wani matsala ba. Kar manta, yau ne farkon shigowa, a mana subscribing sana danna ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryen mu. Mun gode.